اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، أسمع الأكوان. اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا، أعماقنا الإيمان.
فؤادي كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wadda ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin mai albarka, 4 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1441 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 27 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2020, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan a cikin garin Potiskum, jihar Yobe, Najeriya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dacar da mu duniya da lahira, ya yi mana jagora cikin al'amuranmu, ya rufa mana asiri, ya ci gaba da tsare mu da kare mu. Muna sake jaddada godiya gare shi bisa ni'imar da ya mana, ya sa mu daga cikin masu azumtar waɗannan kwanaki masu albarka, ya kuma yi mana ni'ima muke samun sallah ta tarawih, ya kuma sake zuba mamakon ni'imomi a gare mu har muke haɗuwa irin wannan haɗuwa domin sauraron ayoyi na littafin Allah mai tsarki. Muna roƙonsa Subhanahu wa Ta'ala da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, muna sake ƙanƙan da gare shi, muna kamun ƙafa da waɗannan ayyuka na alheri, ya ci gaba da wanzar mana da wannan ni'ima. Kamar da kullum nake faɗi, ba mai gane haƙiƙanin wannan ni'ima da kuma rawar ganin da gwamnatin wannan jiha mai albarka ta yi sai wanda ya kalli sauran jihohi, ya ga irin yanayi da irin halin da suke ciki. Wallahi tallahi billahi, ya wajaba akan duk ɗan da ya tsinci kansa a jihar Yobe ya wa Allah godiya da kuma ci gaba da yin addu'a wannan ni'ima Allah ya wanzar mana da ita. Shugabanninmu a wannan jiha, Allah ya dafa musu, ya musu jagora, ya ƙara musu tausayin talakawa a cikin zukatansu. Wannan dama da suka ba mu, mun gode, kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafa su bisa ga haka. Wannan annoba wanda ta ɗimauta wannan ƙasa, ta jefa al'ummar wannan ƙasa cikin hali na ƙaƙa-na-kayi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawar da ita daga doron ƙasa baki ɗaya. Al'ummomin da aka jarabce su, muna roƙon Allah ya yaye musu. Mu kuma da bata zo mana ba, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu da kariyarsa, ya tsare mu da tsaronsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Haka kuma akwai 'yan uwanmu waɗanda ba su da lafiya, ba za mu manta su cikin addu'a ba. Muna tawassuli da abin da muke karantawa na ayoyin littafin Allah, Allah ya ba su lafiya. Akwai ɗaya daga cikin masu yi mana talabijin, Malam Tijjani, a jiya ma muna tare da shi, amma tun kafin a tashi daga karatu Zazzaɓi ya buge shi, yau bai samu fitowa ba, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Akwai ɗaya daga cikin yayyanmu, Alhaji Shehu Alhaji Bayoji, wanda shi ma yana kwance a gadon asibiti ba lafiya. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa na kamala, Allah ta'ala ya tashi kafaɗinsa, Allah ya ba shi lafiya. Da kuma sauran yan uwanmu marasa lafiya waɗanda suke kwance a gadon asibiti duk inda suke, da waɗanda suke kwance a gidaje, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Muna nan muna tafsiri a cikin sura ta 28, Suratul Qasas. Kuma jiya tafsirinmu ina jin ya tike kan aya nake jin ta 56 ne ko? Yau za mu tashi kan aya ta 57. Akramakallahu, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مشركai suka ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kafiran Makka suka ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in nattabi'il huda ma'ak, in muka ce za mu bi shiriya tare da kai, za mu ba da gaskiya da abin da ka zo da shi, mu ba addininka, nutakhattaf min ardina, za a yi wub da mu, min ardina, daga ƙasarmu, za a yi mana taron dangi a gama da mu, shine nutakhattaf min ardina. Ubangiji ta'ala ya ce awalam numakkin lahum haraman amina, shin ba mu tabbatar musu da harami amintacce ba? Ba mu sanya harami wajen zamansu, garinsu na Makka ya zanto amintacce ba, duk rigingimin da ake a gefe da gefensa, amma shi Allah ta'ala ya tsare shi ya zanto amintaccen waje, wa man dakhalahu kana amina. Shine awalam numakkin lahum haraman amina yujba ilayhi samaratu kulli shay, ana tattarowa samaratu kulli shay, ‘ya'yan itatuwa da komai, dangin kayan abinci da dangin kayan marmari, ana tattaro su daga ko'ina ilaihi, zuwa ga haramin nan, rizqan min ladunna, wannan arziki ne daga wajenmu, mu ne muka tsara haka, mu ne muka musu wannan falalar. Ubangiji ta'ala ya ce walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan su la ya'lamun, ba su san hakikanin wannan ni'ima ba, ba su san wake musu wannan ni'ima ba. Al-Imam Ibn Jarir da Al-Imam Ibn Abi Hatim a cikin tafsiransu sun ambaci cewa Al-Haris Ibn Amir Ibn Naufal Ibn Abdi Manaf da wasu daga cikin manya-manyan kafiran Qurayshawa sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce masa wannan abin da ka zo da shi mun fi kowa sanin cewa gaskiya ne, ba mu jahilce shi ba, mun sani sarai abin da kake karanta mana, abin da kake kira mu zuwa gare shi gaskiya ne. Amma inda matsalar take, idan muka ce za mu baka haɗin kai, in muka ce za mu bi wannan gaskiyar taka da ka zo da ita, mu bi addinin ka, to sauran Ƙabilu, tunda ba akan wannan addinin naka suke ba, za su haɗe mana baki, za mu zama saniyar ware. Saboda haka sauran al'ummomi gaba ɗaya za su yi mana taron dangi, za su zo su gama da mu. To gudun wannan ɓarnar da za ta faru ta gamawa da mu da za a yi, shi yasa ba za mu ga wannan abin da ka zo da shi ba. Ba wai dan ba gaskiya ba ne, a gaskiya ce, amma sai dai fa ba zai yi mu ba. Shine in nattabi huda ma'ak, in muka ce za mu bi wannan shari'ar da ka zo da ita, nutaqattaf min ardina. Al-akhdhu bi sur'a shi ake cewa ikhtitaf. To da Hausa kuma ita ce kalmar wafta ko kuma kalmar wuf. Idan an ce wani ya yi wuf da kaza, ma'ana ya yi awon gaba da shi cikin gaggawa. To ma'ana kafirai za su zo su mana taron dangi, su yi daga-daga da mu a lokaci guda. Shine nutakaddaf min ardina. To sai Ubangiji Ta'ala ya musu raddi ta fuskoki guda huɗu. Raddi na farko shine Allah Ta'ala ya fara musu da awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Wannan tambaya Allah ya musu. A dunkule abin da Allah Ta'ala yake gaya musu shine, idan har yanzu kuna kan bata, a yanzu da kuke kan barna, kuke kan ƙarya, idan Allah Ta'ala ya bar ku kun zauna lafiya, ya muku dukkan dangin ni'imomi na kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi, to ina ga kuma in kuka zo kuka bi gaskiya? Kai da kake kan ƙarya amma ka samu kwanciyar hankali da jin daɗi, to me kake tsammanin kuma in ka zo ka bi gaskiya? Kaga ya kamata a ce jin daɗin ka gaba yayi ba baya ba. Yanzu da kake kan saɓan Allah kana samun kwanciyar hankali, to me kake tsammani kuma idan ka zama bisa da'ar Allah? Idan wanda yake barna da sabo zai samu kwanciyar hankali, to wanda yake da'a kuma ba? Shine abin da Allah yake gaya musu. Awalam numakkin lahum haraman amina, shin ba mu tabbatar musu da harami amintacce ba? Domin Larabawa a rayuwarsu ta jahiliya rayuwa ce ta gara, wayannan su kai hari, rayuwa ce ta mai ƙarfi ya cinye mara ƙarfi, mai ƙarfi ya murkushe mara ƙarfi, haka ake wannan rayuwar. Saboda haka ƙabilun Larabawa kullum cikin yaƙe-yaƙe suke da juna. Wannan ƙabilar ta kai hari a wannan, wannan ta kai hari a wannan, wannan ta mame wannan, wannan ta mame wancan. Wannan ita ce rigimar su. Wani an taɓa mulkin ubansa, ba zai yarda ba sai ya kwato. Wani an ƙasƙantar da ƙabilarsu, saboda haka yana ta gwagwarmayar faɗi tashi ya zai yi ya ga ya dawo da martabar ƙabilar su. Wannan shi rigimar Larabawa. Shi yasa za a ga mawaƙan su galibi mawaƙa ne na ƙabilu. Wannan yana girma, wannan ya waƙe ƙabilar sai ya ziga ta nuna ta fi kowace, wannan shi ma ya abin da ya waƙe ƙabilar sai ya nuna tana gaba da kowace ƙabila. Kamar yadda wani ke cewa iza balagal bidamu lana radihun takhirru lahul jababiru sajidina. To kaga wannan iya girmama kabila ke nuna kabilar su sun fi kowa. Duk wani da yake jin ya isa a wata kabilar, to bai wuce matsayin bawa ba a kabilarsu. To haka rayuwarsu take, rayuwa ta rigingimu, rayuwa ta yaƙe-yaƙe. Kamar yadda in ka duba rayuwar mawaƙin nan Imru'ul Qais, gaba ɗaya ta ƙare a wajen neman sa'a ɗaukar fansa. An kawo musu hari, an yi daga-daga, an rushe mulkin gidansu. To ya zai iya dawo da wannan mulkin? A nan har ya gama rayuwarsa a ƙasa bata kai ga cimma ruwa ba. Ya faɗa can, ya faɗa nan, wai dole sai ya dawo da wannan mulkin gidan nasu. To amma wasu ke gani to shi a yadda yake faɗi a waƙe-waƙensa, idan kwartanci ne dai ya yi har ya gaji, idan daɗi ne da shan giya ya sha ya gaji, idan rayuwa ce ta jin daɗi da rafahiya da wanda abin da ya kamata ya yi ya yi, to me yake nema? Ai ya kamata ya haƙura. In kuɗi ne ya samu, in menene ya samu, in shahara yake so ya same ta. To me yake nema? A shi abin da yake nema ya dawo da wannan sarautar gidan nasu, shi kenan shi buƙatar sa kenan. Ƙabilun nan da suka zo suka yi kace-kace da su, shi ma ya zai yi ya samu wani madad, ya samu wani ƙarfi da zai je shi ma ya kai musu hari. Shi ne ke cewa walau annama as'a li adna ma'ishatin kafani wa lam atlub qalilun min al-mali.
إنما أسعى لمجد مؤثر وقد يدرك المجد المؤثر أمثالي. Yace walau annama as'a li adna ma'ishatin, inda a ce wani abu yake nema da bai ta kara ya karya ba, inda abun da yake nema yake gwagwarmaya da faɗi tashi a kai da ƙaramin abu ne, ya ce ai shi bai da matsala a gidan duniya, ka bani qalilun min al-mal. Ya ce ni duk kuɗi ɗan kaɗan ma ya ishe ni, rayuwa ta simple rayuwa ce, rayuwa ce mai sauƙi, ɗan kuɗi kaɗan ya ishe ni na rayu. Ya ce walakin na ma as'a walakin na ma walau annama as'a li adna ma'ishatin kafani wa lam atlub qalilun min al-mal walakin ma as'a li majdin mu'assali. Yace sai dai yana neman wani matsayi ne babba, shine ya dawo da martabar gidansu, ya dawo da sarautar gidansu da aka ƙwace. Wa qad yudrikul majd al mu'assala amsal, saboda yadda da kansa, wanda wani yana daga cikin abiyatul azmi wal azima, baitittuka na azama wanda ake zaburar da azama da su. Ana son mutum ya yarda da kansa, ka ji cewa zan iya, ka ji cewa na kai, ka ji cewa zan iya, na isa, zan iya yi, ka samu confidence a kan kanka, to sai haƙarka ta cimma ruwa. Amma an kullum kana jin ba za ka iya ba, baka kai ba, baka isa ba, abin da za ka hasala a rayuwa. Ya ce wa qad yudrikul majdal mu'assala amsali. Ka ji magana ta masu azuma. Shi yasa wayannan baitutukan su ne ajmalu abiyatun Imru'ul Qais. Shi yasa wannan kasidar ta zama ita ce mafi girman kasidinsa, kuma abin da ya fito da kasidar su ne waɗannan baitutukan, su ne suka ɗaga martabar kasida. Ya ce abin da yake nema gingime mai ne babba, ya ce kuma irinsa sun kai su samu wannan. Ya yarda da kansa kenan. Shi yasa ake so mutum ya yarda da kansa, ba yarda da kai na rudi ba. A'a, wani abin da ka sa a gaba ka ji cewa tabbas wannan abin da kake nema za ka same shi, to wannan zai zaburar da kai wajen kai kamar kana yi, ka yi da gaske. Shi yasa ya kan da sirrinsa za ga bai da wasa ba. Ina cewa kad yudrikul majd al mu'assala amsal. To wannan ita ce rayuwar Larabawa. Wannan kabilar ta murkushe wannan, wannan ta danna waccan. Amma kuma abun mamaki, Larabawan da suke cikin harami Allah ya zaunar da su lafiya, duk wannan fitintunin ba sa shafar su. Babu kabilar da take da mafarki ko tunanin ta kawo musu hari, babu kabilar da take da tunanin ta kawo ta'addanci harami, suna mutunta harami. To shine Allah yake tunatar da su mutanen Makka wannan ni'ima. Sun manta cewa Allah ne ya musu wannan. Shine awalam numakkin lahum haraman amina allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allah shine ya amintar da su, ya ciyar da su, suka ci suka koshi, ya aminta su daga yunwa, ya aminta su daga tsoro. Allah ne ya musu wannan. To Allah da ya musu wannan shine ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya musu wannan ni'imar ya zaunar da su lafiya, harami ya zanto waje amintacce, wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan wajen ya amintu, ya tsira, ruwa ta sha. Allah da ya musu wannan shine fa yake kiran su ga su zo su ba da gaskiya da shi. Dan me za su ɗauka cewa ba da gaskiya da shi zai ƙara jefa su, zai jefa su cikin rigima? In yanzu da suke saba masa ya ba su sun zauna lafiya, to ina ga kuma in sun zo sun bi dokokinsa. Shine awalam numakkin lahum haraman amina. Bayan Allah ya sanya musu harami amincacce, sannan yujiba ilai, haka yake a kira'ar mutanen Kufa, yujiba ilai samaratu kulli shay. Dukkan a makarantar Kufa, al-Imam Asim ibn Abi Nujud al-Kufi da al-Imam Hamzatu Zayyat da al-Imam al-Kisa'i da kuma Khalaf al-Ashir, duka haka suka karanta yujiba ilaihi bil ya, yujiba ilaihi samaratu kulli shay. To ga an ce samarat, sannan kuma sai aka ce yujiba, limaza? Amma samarat jam'u samara, samara mu'annasa, ta mace ce, samaratun ga mata abin nan ɗinta, ta wata anis ɗinta, samarat jami'in. To da me ya kamata a ce? Ya ce tujiba, kamar da yake a kira'ar mutanen Madina da al-Imam Abu Amr al-Basri, kira'ar mutanen Madina, al-Imam Nafi' da kuma al-Imam Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani. Mutanen Madina haka so karanta tujiba, haka mutanen Sham, al-Imam abin nan kai, mutanen Basra, Al-Imam Abu Amr bin al-Ala al-Basri shi ma kira'a sake karanta tujba ilayhi samaratu kulli shay. Tujba ilayhi samaratu kulli shay, wannan dama ba iskali, mu'annas ne, so da haka ya kamata a annasa fi'ilin ce tujba ilayhi samaratu kulli shay. To amma iskali shine a kira'ar mutanen Kufa, kira'ar da ke gaban mu yanzu, yujba ilayhi samaratu kulli shay bil ya li'annahu mu'annasun majazi. Saboda mu'annas kala biyu ne, mu'annas haqiqi, mu'annas majazi. Wannan mu'annas ne majazi, saboda haka sai aka abin da jinsa. Saboda haka waɗancan ra'ul lafz, waɗannan kuma ra'ul ma'ana. Su mutanen Kufa sun lura ne da ma'ana, saboda haka abin da mu'annas ne majazi, saboda haka sai suka kaddamar da ma'ana, yujba ilayhi samaratu kulli shay fa amalu ka annahu muzakkar. Saboda haka sai suka mu'amalance shi a matsayin muzakkar, yujba ilayhi samaratu kulli shay. Waɗancan kuma lafazin suka duba, samarat jam'u samara, mu'annas ne, saboda haka sai suka mu'amalance lafazin mu'amalatul mu'annas, da haka suka ce tujba ilayhi samaratu kulli shay. Ba ma'ana tujba, tujma, tujma'u ilayhi samaratu kulli shay, yujma'u ilayhi samaratu kulli shay. Wannan haramun ana tattaro 'ya'yan itatuwa kowane iri zuwa gare shi. Mutanen wannan garin su ɗauko su kawo nasu. Harami ya zama wani dandali ne, ya zama wata kasuwa ce ta baje koli, wanda duk abin da kake nema na dangin abinci da dangin nau'o'in 'ya'yan itatuwa, kayayyakin marmari, in ka je harami za ka same shi. Wallahi azim, akwai nau'o'in itatuwan da wasu dama karanta su kake a littattafa, ba taɓa ganin su ba. Wasu kuma a TV kake kallon su, baka taɓa kallon su tun da cin ganin annabin tsohuwa ba. To idan ka je harami, wallahi duk zaka gan su. Wasu kuma labarin su kake shi a littafin ma baka taɓa karanta su balle ka gan su a TV. In ka je harami duk zaka gan su. Wasu kuma yadda ka je haka zaka dawo, sunan nasu ma ba za ka sani ba, kuma ba za ka sake kallon su ba sai ran da ka koma harami. Wani icen a ƙasar ku ake noma shi, amma kai ba za ka iya sha ba, amma in ka je harami za ka same shi a available. Yanzu itatuwa mu a nan, mangwaro yana yankewa ko baya yankewa? Yana yankewa. Akwai lokacin da duk da kake son sa, kake marmarin sa, ba za ka same shi ba. Hakan ya za ka zo kana son abarba, ya ce ma babu, ta yanke. Ruman, sai ka zo kana son sa, babu. Haka da yawa ina sai ka zo kana son sa, ce maka babu, ya yanke, ba za ka same shi ba. Amma dukkan waɗannan 'ya'yan itatuwan, idan ka je ka harami, suna nan ba sa yankewa. Duk lokacin da kake son su, ko da rani ko da damana, kuma a farashi mai sauƙi da talaka da mai kuɗi kowa yana iya sha. Yanzu a nan kaga duk da kaga inabi, dama na masu kuɗi ne, talaka ba zai neme shi ba. Domin a nan kilo na inabi yana kaiwa wajen 2000. To talakan da lemon ₦100 ma yake gagararsa, ina zai iya shan inabi? Zai kusanci inabi? Shi da shi ma da ya je ya san wannan da ba layinsa ba ne. Saboda haka in ya je wajen mai ɗanyen kaya, wujudu ka adami, inabin nan da shi da babu a wajensa duk ɗaya ne, ba idansa ma baya kai yau, ya san wannan ba layinsa ba ne. To a can ba haka ba ne, na kowa da kowa ne. Yanzu a nan tufa, apple wannan da kake gani, talaka in ya je ji yake wannan ba layinsa ba ne, ba abin da ya haɗa da shi. In ka tambayi wani talaka, wato za ka sha mamaki. Idan wani ka bashi apple, sai ya ce maka wannan karo na uku kenan. Ni na gani da ido. Sai ya ce wannan shi ne wai shi shan da yawa apple a rayuwarsa a lissafe. Ya sani ya taba sha a gidan Alhaji wane, ya sha a gidan wani rabu wane, ya kuma yanzu yau. Kaga kenan shi duk shan da ya bai taba siya da kuɗinsa, duka ba shi aka yi. To su a can duk ba haka ba ne, ba wai abu ne wanda ya masu manyan motoci ne suke hawa ko masu manyan manyan riguna su suke, a'a, kowa yana iya sha. Yawa yanzu ba ilai samaratu ko so can an kawo, nan an kawo. Ba kuɗin ka ma ka samu wasu shaguna sun ga ya fara laushi, kana wuce sai a miƙo maka. Kana wuce kawai za a miƙo maka shi, gashi kana so. Saboda su kowane abu an rubuta experience.
Apple ɗin na kawo shi, an ce to kai wuce kwana 3. In ya kwana 3 ba sai to a je a ba da shi. Saboda haka da ya fara laushi za a tattaro shi, za a rabar wa mutane, sai kuma a yi odar wani. Kuma abin da zai baka mamaki, in ka tambaye su kuma kuna cin riba, ya ce wala ana cin riba, alhamdulillah. Kaga yanzu mu nan za ka kawo shi haka za a ci ajiye su abin za ka samu yanzu wanda suke da ƙarfi suka wadata suna da manyan manyan fridge, irin deep freezer a ciki ake zuba shi. Su da hayawiyarsa haka ya yi kwana ɗaya, biyu, ya fara laushi, shi kenan sai a rabar da shi, sai kuma a kawo wani. To wannan duk yake nunawa walwala, jin daɗi, wadata. Ba wani ice wanda za a ce wannan wani suwana ne, suwana suwana ya ayyuhan nasu ba su kai su sha ba, kowa yana iya sha. Shine Allah yake tunatar da su wannan ba ƙaramin ni'ima bace jama'a. Shine yujba ilayhi samaratu kulli shay. Ubangiji ya ce rizqan min ladunna, wannan arziki ne daga wajen mutum. Inda kaga arziki to daga wajen Allah yake. Duk inda kaga arziki ta sai yasa ya ce wa mimma, sai ce razaqnahum, mu muka ba su. Duk inda kaji arziki, arrizqu ma bi intifa'u mutlaqa, hadha allazi qad qalahu man haqqaqa. In ka ji an ce arziki, shine duk abin da ake amfana da shi shine arziki. Waya arziki ce, sutura arziki ne, fulotai arziki ne, gidaje arziki ne, motoci arziki ne, gidaje arziki ne, kuɗi arziki ne. To duk abin da yake akwai intifa, akwai manfa'a, amfani tattare da shi, shi ake cewa arziki. Ba a cewa arziki arziki kuma sai ya zama halal. Gumunka ne, gumunka ne Allah ya baka, to wanda sai a kira shi da arziki. To duk inda ka ji arziki daga wajen Allah yake. Arziki Allah ke ba da shi. Shi yasa ya ce rizqan min ladunna. Wannan fa ba wayansu ba ne, ba dabarar su ba ne. Kar su ɗauka wai bin yuyuyu da suke, maguzanci da shirka da suke, kasancewar galibin ƙabilu da galibin al'ummomi maguzanci da shirka da suke shirka, maguzanci da shirka suke yi, kar su ɗauka cewa dacewa da suka yi da abin da sauran mutane suke kai shi yasa suke zaune lafiya. A'a, wannan arzikin zaman lafiya da irin wannan walwala da Allah ta'ala ya musu arzikinta, wannan ba falala ce daga wajen Allah. Shi ne ma'anar rizqan min ladunna. To kuma kar su yi tunanin cewa wato yanzu da suke kan ƙarya, suke kan shirka, kuma suka samu wannan, idan suka koma kan gaskiya wannan ɗin zai gushe. Ma'ana wannan mummunan tunani ne da bai kamata su yi shi ba. To wannan shine raddi na farko da Allah ya musu. Shi yasa a dunkule kamar Allah yana ce musu yanzu ma da kuke kan ƙarya muka muku wannan, to ina kuma ga in kuka dawo kuka bi gaskiya. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim, ko lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard. Wannan ita ce ka'ida ta Allah. Inda mutane duk za su zo wa Allah istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Da mutane za su haɗu akan gaskiya da ba su wahala ba. Da mutane za su haɗa su bi gaskiya, su tsare umarnin Allah, da ba abin da zai tsorata su. Da mutane za su tsare umarnin Allah, su tsare dokokinsa, su bi addininsa sau da kafa, corona ba za ta tsorata su ba. Amma yanzu corona ta zo ta gigita mu saboda mun yi nesa da Allah. Mutane suna razana in aka ce corona sama da yadda suke razana in aka ambaci Allah. Sun bayar da cewa corona ita ce kalakal mauta wal haya, ita ta halicci mutuwa da rayuwa. Saboda haka rayuwa a hannunta take. Saboda haka sun gigita. Inda mutane za su tsare dokokin Allah, su kiyaye zunubi, don duk wannan shu'umul ma'asiya ne, shu'umci ne na zunubi. In mutane suka guji zunubi ba abin da zai tsorata su, ba wani abin da zai wannan ba za ma su san wannan mustalah din na corona balle har ya tsorata su. Saboda haka Allah yake gaya musu yanzu ma da kuke kan sabo muka yi muku wannan ni'imar, to ina ga kuma in kuka zo kuka bi dokokinmu. Shi yasa da yawa suna samun kansu a yanayi makamancin wannan. Wani ya gane gaskiya kaza kaza, amma sai dai yana ganin in ya bi gaskiyar nan zai bata da ubangidansa, ko in ya bi gaskiyar nan zai samu matsala da wasu manya a familinsu. Amma fa ya gane gaskiyar, amma yanzu shi damuwarsa in ya ce zai bi to zai samu matsala da su.
To gware ya ta kumbiya kumbiya, kana yaudarar kanka. Wannan magana da Allah ya da mushrikan Maka, kai ma ya kamata ta zame maka wa'azi. To yanzu wannan daɗi da ni'ima da kake ciki, in wani abu suke maka yanzu ma kenan da kake kan ƙarya ka samu wannan, ina kuma ga in ka zo ka bi gaskiya? Kar ka ɗauka su suke maka, ka ɗauka Allah ne yake maka. Don su Qurayshawa idan su ya rufe, sai suke ɗauka wannan jin daɗin da mutunta garinsu da sauran Larabawa suke, wai sai suka ɗauka dan suna kan shirka ne. Yanzu suka dawo suka bi tauhidi, za a daina mutunta su, za a daina daraja su, za a daina kimanta garinsu. Yadda ake kai wa sauran garuruwa hari, su ma za a dawo ana kai musu hari. To kuma wannan shine hakikanin wato a taɓewar tunani. Bai kamata su yi wannan tunanin ba. Saboda haka kai ma duk lokacin da ka gane wani abu na gaskiya, kar kai wata wata wajen bin sa. Kar ka ɗauka cewa yanzu ka wannan gaskiya za ta haɗa ka rigima da wani. Ka ga yadda ka zan shi ya dace, shi ya kamata, bal shi ya wajaba. Amma yanzu kai matsalar ka, idan kai to za ku saba maganganu da wani, wani ma za ku shiga kallon kallo da shi. Wallahi kar ka yi ɗar wajen bin wannan gaskiya. Su wane su wane na babu abin da za su iya. In wata ni'ima kake ciki, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kake ciki na ni'ima, kar ka ɗauka wani ne maka, Allah ne. Idan Allah ya so ya zare ka daga ciki sakan ɗaya, za ka manta kanka. Idan Allah ya ga dama kuma, in duk halittu ne suka taru suka ce wannan ni'imar da ke gare ka sai sun kawar da ita, yadda ke ta yin gaba, ba abin da za su iya maka. Wa alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka lan yadurruka bi shay'in, ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Mutane kaf su taru su ce sai sun ga bayanka, suna so su cuce ka. Manzo Allah ya ce ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da dama Allah ya riga ya kaddara maka shi. Dama ko sun taru sun ce za su cuce ka ko ba su taru ba, wannan abin an rubuta maka shi cikin kaddarar ka. Saboda haka ba taruwar su ne ya yi tasiri ba, a kaddarar ce ta yi tasiri a kanka. In ko ba a rubuta cikin kaddarar ka ba, ko sun taru haka za su watse, ba za su iya komai ba. Kuma nawa aka yi a taru akan wani a ce za a ga bayansa, kuma haka za a watse, ba za a iya komai ba. Saboda haka jama'a, wato Allah yana seta tunanin mushrikai cewa wannan tunanin nasu da suke ganin in suka bi gaskiya, gaskiyar za ta jawo musu jangwangwama, za ta haɗa su rigingimu da sauran al'ummomi, wannan ba tunani ba ne mai kyau. Wannan shine raddi na farko da Allah ya musu. Amma Allah ya ce walakin na aksarahum la ya'lamun. Da dai mafiya yawancin su ba su san wannan ba. Yanzu ne Allah yake sanar da su. Allah ya ce:
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu al-warithin. Wa kam ahlakna min qarya, alƙaryu nawa muka halakar? Kam takamiyya, kam ikhbariya. Ubangiji yana ba mu labari mun halakar da da yawa min qaryatin, na al'ummomin garuruwa da yawa mun halakar da su, garuruwa da yawa mun tashe su daga aiki, mun dilmiyar da su, mun kifar da su, mun halakar da su. Shine kama halakar min qaryatin badirat ma'ishataha, ay badirat fi ma'ishatiha. Sai aka cire wannan harafin jarra, aka sada fi'ilin da ismin. Saboda haka sai ya mai nasba, badirat ma'ishataha ay badirat fi ma'ishatiha. Ina ma'anar badirat fi ma'ishatiha? Ay dagat fi ma'ishatiha. Mun halakar da garuruwa da dama, mun halakar da al'ummomi da dama waɗanda suka yi shishigi, suka wuce iyaka a cikin rayuwarsu, suka ruɗu da ni'imomi da suke ciki, suka ruɗu da kwanciyar hankali da suka samu kansu a ciki. Wannan sai ya jagorance su wajen fito na fito da dokokin Allah. Ka san jarrabawa ta wadata ta fi wahalar ci sama da jarrabawa ta tsanani. Jarrabawa ta walwala ta fi wahalar ci sama da jarrabawar kunci.
Galibin mutane suna iya cin jarrabawar kunci in ya talauce ta ƙare masa, ya kaɗa gabar da yamma ba kanta, sai ga ya riƙe carbinsa. Ko ba haka ba? Wallahi. Sai ga ya kama ja, bawan Allah ya saduda. Sun sauka, tenuwarsu ta ƙare. An gama rabon appointment, bai samu komai ba. Duk political appointment an raba su babu komai, sai ya gan shi da counter yana dannawa, bakinsa baya shiru, ya saduda. Da an kira Allahu akbar ya gashi a sahun gaba. Wata ran ma idan limamin masallacin su bai zo ya ga shi ne a gaba, saboda ya hango ba kanta, sai ya ga ba abin da ya kaje yana cewa yanzu kan ma ba da ba ya kamata ai a koma ga Allah. Kullum da an zo magana ke rayuwar ba wani daɗi ake ji, wahala shi ba kansa yake ne. Da can duk ba a ji irin wannan a bakinsa, amma yanzu ya saduda ya koma ga Allah. Rayuwar nan mutum bai ba Allah ba wanda zai yi. Allah a koma ga Allah kawai, a huta, a huta. To da yawa in suka shiga kunci suna iya cin jarrabawa, amma kaga wadata, kaga jarrabawar wadata, la haula wala quwwata illa billah. Idan ka samu mutum 100, da kyar ka samu guda biyar waɗanda suke iya cin jarrabawar wadata. Wallahi azim, halayen da ba a san mutum da su ba, saboda ya shiga wadata kawai sai ya kirkire su. Ɗabi'un da ba a san mutum da su ba, saboda ya shiga wadata kawai sai a gan shi da su. Kalla innal insan la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan toroko, yana jiji da kai, ya canja halayensa, ya canja ɗabi'unsa, ya canja mu'amalarsa, ya canja komai nasa na shige da fitinsa. Saboda me? An ra'ahu istaghna, kawai saboda ya ga ya wadatu, sai ya ji ya fi ƙarfin kowa, ya dinga kallon kowa kansa ba gashi. Yana magana ma yana wani zara ido, ko saboda ya isa. Mu yanzu muka so mu ga bayan mutum lokaci ne. Akwai wani mawadaci, wallahi yake faɗa, ya ce mu da kake gani wannan fa tukuna ba, shi ma ƙaramin alhaki ne ba cikin mawadatar a Potiskum ba yake, amma yake cewa mu da kake gani, in muna so mu ɗaga mutum yanzu ne, kuma in muna so mu ƙasƙantar da mutum yanzu ne. Wallahi tallahi. To ka ga yanzu in ba ɗagawa ta wadata ba, me zai sa shi wannan? Sai ɗagawa ta wadata. Mutum ya riƙa ji kawai ya isa, ya ringa ganin kowa kawai ba komai ba ne, kowa bai isa ba. In ka gaishe shi ya ce ai dan kuɗin sa ya ba da kuɗi ba ya gaishe shi ba. In ka zo kana murmushi ya ce ai mun sani dan kuɗin ne, inda ba kuɗi ba za ka yi masa ba. Duk abin da ka mai sai ya fassara ka. Ka san ba mai wahalar sha'ani kan mai kuɗi. In kuɗin bai garwaye da imani ba, in ka samu mai kuɗi da bai da addini, to babu mai babu hagon mutum ga masa. Duk abin da aka mai sai ce da kuɗin sa aka masa. Ah, mun sani kuɗi ba su gidan rana. Wallahi tallahi, ko wani mutanen anguwarsu kwana biyu ko ba da lafiya an zo aka yi kyalkyale dariya, kuɗi kenan, kuɗi kenan. Wai ki wai kuɗi, wai shi an zo an mai wannan saboda kuɗin sa ne. To kuma aka samu shi ma ba hagon talaka wanda bai fahimci al'amura ba, shi kuma ya ta gaba da mai kuɗi. Sallama ma ta musulunci da ya kamata wa mai kuɗi ya zo to hasada kuma kashi ga wannan sa hasada kake ba. To yanzu na mai sallama zai ce don kuɗin sa ne, to ga wani bashi. A to Allah ne ce ka masa. To saboda haka jarrabawa ta wadata, jama'a ka lura da mutane galibi. Yanzu ga mutum yana talakansa, kuna tare da shi. Kai, akwai waɗanda malaman islamiyya ne ma. Kaga dai ƙarshen talauci kenan. Ko ba haka ba? Eh, abin da ya sa ka ji na yi magana ta gaba gadi, saboda ni ma daga cikin su ne. Ko ba haka ba? To kaga aka ce malamin islamiyya, ka san ma ai wai wani ya ce wai a duniya ka guji rigima da mutane uku. Na farko malamin islamiyya, ka kiyayi rigima da shi. Saboda shi malamin islamiyya ba wanda ya kai shi yanyana zance. Haka zai ta tara a islamiyyar mata aure ba labarin ka, a islamiyyar yara ya ba labarin ka, in zo islamiyyar maza ma ya ba labarin ka. Saboda haka ya ta terere da kai. Kuma in ya ga dama ma ya maka sharri, ya nuna ma da addini kake faɗa.
Da shi ba kuke rigima, amma ya juya ya ce da kai ta addini muke rigima. Da kuma ɗan sanda. Shi ma ka kiyaye rigima da shi, saboda yanzu nan zai juya zance, ya jujjuya maka magana. Da ɗan jarida, shi ma rigima da shi bai da daɗi. Shi yasa masu mulki a yau ba wanda suke tsoron rigima da su kamar yan jarida. To su suke da wuraren magana, ya jujjuya zance, ya laulaya shi, yanzu nan zai ɓata ma suna. Shi babban abin da ya kware a kai iya ɓata suna. Sai ya ta bibiyar maganganun ka, yana kama ka da lazimin maganar ka. Kuma an ce lazimul qawl laysa bilazim, amma shi dan jarida ya kware wajen ya kama mutum da lazimul qawl. Wani wajen kawai ya kaje ka ga kawai jama'a an kanka da gudu, ka rasa dalili, ya riga ya bata ka. Sai ka rasa mai kai wa mutanen da suka yi kanka, ko suke maka bore, ko suke ma ya riga ya yi ta rubutu, ya yi daga daga da kai, kai baka sani ba. To saboda haka akwai waɗanda za ka samu malaman islamiyya ne ma, ka ƙarshen iltizami kenan, kullum suna ƙara lawa ƙara rasula, amma wallahi tallahi da aka jarabce su da wadata ba su kai labari ba. Kuna ga wannan naku ne malamin islamiyya ne, yanzu ya samu, alhamdulillah, kaka ta yanke saka ina sai ya dawo da akwai wanda malamin islamiyya ne ba tare da shi aka bani mukami, wallahi tun da aka rantsar da su ba mu ƙara ganin sa ba, ba mu ƙara ganin sa ba. Sai wata rana sai na ga an kira ni a waya, ina zaune haka ana zafi kuma ga an ɗauke wuta. To sai na zo samu wata bishiya, to bishiyar kusa nake da bakin titi, ina ɗan shan iska haka da ƴan littattafa na ina nazari. Sai na ga an kira ni a waya, na daga. To ni na ga wata bakar jib ta wuce. Ashe yana kwance a baya irin fa idan ka kunta ra'u ɗin nan, a kwance a baya yake mun haka. Na ji haka da yake wani ya ɗauka shi ne da ya taka ya ga ban yi respond sai ya bugo mun waya. Ya ce ai aka rawa kallawa yanzu nan na wuce, wallahi ina ganin ka ina ta daga hannu ba ka gani ba. To tun daga wannan shi ne ya rabona da ya bani. Ban ƙara jin ɗuriyarsa ba kuma. Bawan Allah. Sai suka sauka. Kaga yanzu ya shiga wadata, ya canja. Da tare muke da shi da safe, tare muke da shi da rana, tare muke da shi da yamma, komai mu'amala tare ake, amma yana shiga daula sai ya guje. Da kai magana ya ce ai yawan meeting ne da yawan ayyuka, abubuwa a ofis, menene ka saka ake. Sai ya nuna wannan ne ya sa ba kwa ganin sa. Amma yana sauka da jin wasu ta ƙare, shikenan kuma ɗan abin da aka tara aka cinye, shikenan ya dawo. Ya zo shi ne sahun gaba, wata ran ma ladan ne aka ɗan samu aka ce, sai ga shi zai kira sallah. To kaga yanzu da ya shiga kunci, kaga ya cinye jarrabawa, amma da ya shiga wadata bai ci jarrabawa ba. To abin da ake so ka fahimta a nan shine da yawa da ka gansu cikin talauci, wallahi tallahi talauci shi fa alheri gare su, shi yasa Allah ya ba su da talauci su. Da za a ba su wadata, shedanu za a yi manya-manya. Wani yanzu da kake ganin sa, wallahi tallahi yana shine karatun Qur'ani, shine menene, shine wajen wa'azi, wallahi tallahi da za a ba shi wadata ba zai yi ba. Yanzu ka lura duk wuraren karatuttuka waɗanda ake cewa su ne suwana suwana, kana ganin su? Tambayar ku nake, kuna ganin su? To me yasa? Wadata ce. Yanzu wata tukunna galibin mawadata sallah a jami'i ma ba sa yi. Akwai wani matakin wadata da in suka kai komai yankewa suke. Me yasa ba za su zo su yi sallah a jami'i ba? Saboda su mawadata ne, shine amsar. Ba za ka gansu a wajen wa'azi ba, me yasa? Saboda su mawadata ne. Ba ka taɓa ganin su a sahun gaba wajen aikin alheri, me yasa? Saboda su mawadata ne. Wani shine halin da muke ciki. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Galibi mawadata wanda suke ganin sun samu arziki, to aikin alheri su ne a baya. In kaga suna gaba gaba, wani shirman banza ne na rayuwar duniya. Amma duk inda aka ce ga shagala, duk inda aka ce ga wani abu na shagala, za a taru wani babban mutum ko da za a gina wani abu na wani gwamnati, an sa shi a ciki, a nan ne za a zo a nuna isa. Sai su zo su yi awa 6 suna jira, kuma ba su gaji ba. Ko an ba su wata sarauta, to duk dai a nan ne za a zo a nuna isa, a gayyato abokai da menene, a zo a ta hidima.
Amma zuwa wajen wa'azi, wallahi gani suke sun fi ƙarfin wannan. Zuwa masallaci a zo a jira sallah, a dakon sallah riba, wallahi ji suke sun fi ƙarfin wannan, suna da aikin yi, wannan aikin talakawa ne. Ka je duk masallatai ka gani, kaga mutanen da suke dakon sallah suna sahun gaba, wallahi tallahi za ka samu 99.9 daga cikin talakawa suka. In ka je wurin wa'azi, kashi 99.9 talakawa ne a wajen. Ba haka ba ne? Duk wata hidimar addini idan ka duba, za ka samu wanda suke wannan hidimar kashi 99.9 talakawa ne. To me yasa mawadata ba sa yi? Saboda suna ganin sun fi ƙarfin haka. In ka ga title na addini mutum yana murna an bashi, talaka ne. Yanzu mai kuɗi sai a bashi title na addini ma ce, ai mu ayyuka sun mana, muna da commitments da dama, ina da wane, wallahi ba zai karɓa ba. Mu ya kawai wani abu na taimako ya ta Jos, za mu iya taimaka muku, amma mu ce za mu karɓi. Amma da za a zo a ce an bashi wata sarautar gargajiya, ko a ce an bashi wani abin nan na ƙarya, a nan kuma zai riƙa jin an girmama shi, zai tattaro ya bar duk abin da yake, ya ebo abokanansa da kowa nasa, saboda wannan hidima ce ta duniya. To yanzu irin waɗannan dabarin su aka yi a talaucin su da ya fi musu alheri. Kuma ku talakawa, ku Allah godiya da Allah ba ku dama kuke addini. Da za a wadata ku, kuɗin ma duk haka za ku koma ku zama ɗan iska.
Allah ba da lada.
Gaskiya nake gaya muku, ku haƙuri. Wallahi tallahi. Yanzu da yawan da suke gaba gaba suna kabbara Allahu Akbar. Wallahi tallahi da za a zura mai miliyan 50 a akawun ɗinsa, sai dai ya wuce shi bakar mota da ke sa kan da ashe suna da ana nana ta gwagwarmaya. Wallahi tallahi. Da yawa muna nan fa da su tare ake wannan harkar, amma yanzu wucewa suke, wasu na ganin har ya tambaya, wai ashe da ba Abdullahi yana nan? Har ya buga waya a wani shaidanin abu, ashe Abdullahi na ma, Abdullahi na nan. Yanzu da wuce da gan shi wallahi, wai ya ɗauka ma shi harkar ma ta wa'azi ma da addinin ma an daina. To da a ce bai samu wannan abin da ya samu ba, da yana nan ana nan ana ci gaba da gashi. To saboda haka jama'a da yawa ba sa iya cin jarrabawa ta wadata. Da yawa suna samun wadata, rukidewa suke su canja, su canja komai nasu. To Allah rufa mana asiri. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa kowace iri. Da jarrabawa ta talauci, da jarrabawa ta wadata, duka Allah ka ba mu ikon cinye su. Ka rinka yin wannan addu'a cikin addu'o'inka. Wallahi tallahi, kada kai ƙasa a gwiwa. Saboda haka wannan shine halin mafiya yawa daga cikin mutane. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa su a mutanen Qurayshawa cewa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu al-warithin. Wannan shine raddi na biyu da Allah ya musu. Wa kam ahlakna min qarya, nawa muka halakar daga alƙaryu, daga al'ummomi, batirat ma'ishataha, waɗanda suka yi shishigi cikin rayuwarsu, suka ruɗu da wadata da walwala da kwanciyar hankali da jin daɗi da suka samu kansu a cikin, shagaltar da su daga da'ar Allah, shine batirat ma'ishataha. Wannan yasa muka halakar da su. Fatilka masakinuhum, waɗancanan ka gidajensu, ga can gidajensu nan, garuruwan Adawa suna nan, garuruwan Samudawa suna nan, garin Sadum yana nan, mutanen Annabi Lut, shine fatilka masakinuhum. Wasu kuma suka ce wannan batirat ma'ishataha, batirat ay dumminat ma'ana kafarat. Batirat ma'ishataha ma'anarta kafarat ma'ishataha. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha ay kafarat ma'ishataha. Da yawa daga al'ummomi mun halakar da su. Me yasa muka halakar da su? Batirat ma'ishataha ko kafarat ma'ishataha, saboda sun yi butulci. Rayuwa da Allah Ta'ala ya ba su ta jin daɗi da kwanciyar hankali da jin daɗi da walwala, a madadin wannan ya zaburar da su wajen ɗa'ar Allah da tsare dokokinsa, sai wannan ya ingiza su wajen bijirewa Allah. Shine ma'anar batirat ma'ishataha, ai kafarat ma'ishataha, suka butulce wa Allah. Domin Allah idan ya maka tagomashi, ya maka goma ta arziki, me ya kamata kai? Sai kai tukunci, tukunci da mai da da'a. To sai wannan ya ruɗe su suka kama sabon Allah. Kamar yadda muka ce dai, galibin mutane ba sa cin jarabawa wadata, ba sa iya.
Shine batirat ma'ishata fatilka masakin, ga can gidajen su yadda Allah ya halakar da su, gidajen sun zama kango, sun zama kubayi, ba komai a ciki. Shine batirat mai fatilka masakin lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Waɗannan gidajen ba a zauna musu ba min ba'dihim, bayan su waɗancan al'ummomin da aka halakar, illa qalilan, ai illa qalilan minha. Da haka wannan qalilan din sai ya zama tanwinul iwad ne, iwadun an jar wal majrur, ai illa qalilan minha. Ga nan gidajen nan bayan an halakar da masu su, babu wanda ya zauna a cikin gidajen, ko ba a zauna a gidajen ba illa qalilan, sai ɗan kaɗan daga cikin su aka zauna musu, amma sauran haka suka ci gaba da zama kubayi, babu wanda ya zauna a cikin su. To wannan suka ce idan muka fassara ayar da haka, sai ya zama wannan yana daga shu'umul ma'asiya ke. Su waɗancan al'ummomin da suka yi fito na fito da Allah, suka butulce masa tare da ni'imomi da ya musu, suka kafirce, da aka halakar da su, sai gidajensu suka zanto wato kubayi, a suka zanto kango. Al'ummomin da suka zo bayansu cikin 'ya'yansu da jikokinsu, su ma irin abin da ya shafi iyayensu sai ya ci gaba da shafar su. Wanda wani yana daga cikin shu'umancin sabo, yana iya taɓa zuriyarka da jikokinka da tattaɓa kunnanka, duk yana iya shafar su. Su ma wannan bala'in ya ci gaba da shafar su, tare da cewa ba su suka yi ba, amma kai ne ka ja musu. To kenan wannan bala'in ya ci gaba da shafar 'ya'yansu da jikokinsu. Su ma in suka zo ba sa wani ɗaukar lokaci sai su ba hanyar iyayensu, irin abin da ya samu iyayensu su ma sai ya same su. Shine lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Wasu kuma suka ce wannan kalilan din na'atun ne li man'utin mahzuf, taqdiruhu lam tuskan min ba'dihim illa sukunan qalilan. Ga can gidajensu nan ba a zauna cikin su ba sai zama ɗan kaɗan, zaman da bai taka kara ya karya ba, irin wanda matafiya suke idan suka zo wucewa suka yada zango a wannan garin, sai su ɗan zauna zaman da bai wuce wasu awanni ba sai su wuce. Ma'ana gidajen sun riga sun zama kango, in ka ga an zauna a cikin su kawai matafiya ne suka zo wucewa suka yada zango a wajen su ɗan yi wasu awanni ko su yi wuni ɗaya ko wani abu makamancin haka su wuce. Shi ne lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ay illa sukunan qalila. Wa kunna nahnu alwarithin, mun kasance mu ne masu gaje gidaddajin nasu da kuma garuruwan nasu. Don duk abin da babu wani mai shi ayyananne yadda ya gudana a al'ada sai a ce na Allah ne. To ko wata tinkiya ce aka ganta ba a san me ita ba, sai ka ji an ce tawa ta Allah ce. Haka ga wani rago ba a san me shi ba, ga shi a ce na Allah ne. Ko ga wani fili ba a san me shi ba, a ce na Allah ne. Ko ba haka ba? Haka ake a al'ada. Ga wata gona ba a san me ita ba, an bincika, an bincika, a ce na Allah ne. Shine wa kunna nahnu warisin, mun kasance mu ne masu wato gajewa, mu ne muka gaje garuruwansu, muka gaje gidajen nasu. Ma'ana bayan an halakar da su ba a mallaka gidajen nasu ga kowa ba, sai suka ci gaba da zama a matsayin mallaka ta Allah, ba wanda zai ce nasa ne. Ma'ana gidajen da sun ci gaba da kasancewa a matsayin kubayi bayan an hallaka ma'abotansu. Wannan raddi na biyu ne Allah ya wa mutanen Makka bayan wancan raddin na farko, a alam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Sai aka musu wannan raddin, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalilan wa kunna nahnu alwarithin, cewa su guji fa kada irin abin da ya faru da waɗancan al'ummomin su ma ya same su. Sun ruɗu da walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali na rayuwa da suka samu kansu a ciki, ya hana su su yi ɗa'ar Allah, sai wannan ya zama halaka gare su. Su ma idan ba su bar wannan gaskiyar da manzo Allah ya zo da ita ba, ƙarshe abin da zai faru da su kenan. Allah ya ce.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
To mala ya karanta wannan ayar, kuma na duba lokaci na ga ya tafi. Zo da kira masa aya ana kuma makaranta daidai ya ba mu lada. Inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ba mu ikon kauce masa. Na roƙon Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya ɗaukaka mu da ɗaukakarsa, ya kare mu da kariyarsa, ya rufa mana asiri da falalarsa, ya wanzar mana da ni'imomin da ya gare mu. Muna masa godiya bisa ga haka. Muna roƙon Allah ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana arzikin mu, ya tsare mana iyalin mu, ya zaune da mu lafiya. Wannan ibada da muke, Allah ya karɓa mana. Wannan annoba, muna Tawassuli da sunayen Allah mafiya kyau da sifofinsa na kamala, Allah ya kawar da ita, Allah ya ɗauke ta, Allah ya kawar da ita, ya ɗauke ta ba dan halin mu ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهلا أنت أن تحمد، وأهلا أنت أن تعبد، وأهلا أنت أن تطاع.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
اللهم لك الحمد كما خلقتنا ورزقتنا وعلمتنا وهديتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. لك الحمد في الأولى والآخرة. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والجود، سبحان ذي الكرم والجود، سبحان الذي أحصى كل شيء علما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت.